بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau inda bakwai wanda ya zo daidai da 1 ga watan 3 a Gregorian kalanda 2026, don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, wanda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, wannan masallaci yana nan cikin fadar jihar Gombe, kuma yana nan anguwar Bolari akan titin Maitama Yusuf Sule. Kuma muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rum, wanda ita ce sura ta 84 idan ka kirgo daga Fatiha. Tana da ayoyi guda 60, a wata ruwaya 59. Kuma mun kwana akan nambar aya ta 42, 43 za mu tashi, ok, 47 ko za mu tashi kan aya ta 48. Kafin alaramma ya jawo ayar da za mu tashi, zan so mu ɗan yi tsokaci game da abubuwan da suke faruwa a Gabar ta Tsakiya, wanda yana da kyau a matsayinmu na musulmi, duk abin da yake da alaƙa da wasu musulmi na duniya, to yana da alaƙa da mu da musulmi da muke nan yankin Afirka, musamman wanda muke Najeriya. Tunda daga cikin ƙasashen Afirka da muke da su, musamman manya-manyan ƙasashen Afirka, kusan an yi ittifaki babu ƙasar da take da dandazon musulmi masu kwatanta aiki da shari'ar Allah da shari'ar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan ƙasa ta mai albarka, wanda kuma wannan yana daga cikin ni'ima da baiwa da alherin da Allah Maɗaukakin sarki yi wannan ƙasa. Idan ma kace yana daga cikin dalilin da ya sa har yanzu ba a riga aka cimma nasara akan wannan ƙasa wajen karya ta ko rusa ta ba, kuma riko da addini da practicing ɗin musulunci yana daga cikin dalilai, to wallahi in ka yi rantsuwa akan wannan ba za ka yi kafara ba. Saboda haka duk abin da ya shafi wata al'umma a duniya, matuƙar dai wannan al'umma musulma ce, akwai ƙanshin musulunci a cikinta, to ya shafe mu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-muslimu akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne. Sannan ya ce al-muslimu wal muslimu kal bunyan, musulmi da musulmi kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, shahinsa na ƙarfafa shashi. Idan abu ya samu wani dan uwanka musulmi a wani guri ko a wacce nisan duniya yake, matuƙar kai musulmin ne, dole ka ji wani abu a ranka yana damunka. Kamar yadda duk abin da ya shafi dan uwanka na jini, matuƙar yan uwantaka ce wacce take gina akan tsarin Allah da Annabi, wani abu ya samu kaninka ko yayanka, ko kuna gaba ko kuna faɗa, sai ka ji wani rashin jin daɗi a ranka. Saboda wannan yan uwantakar Allah ya riga ya gina ta, ya sa ta a zuciya, ba zai taɓa yiwuwa ka yi murna da wani abu wanda yake mummuna a kansa ba. To haka yan uwantakar musulunci ma ta fi wannan. Idan ba ku manta ba, farkon tafsirin wannan ranar 1 ga watan Ramadan, lokacin da Allah ramma ya ja mana ayoyi na farko na wannan sura, Suratul Rum, cewa alif lam mim gulibatir rum wa hum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. A cikin fassarar da muka yi waɗannan ayoyi, cewa Allah yana bawa Annabi da sahabbai labarin cewa an yi nasara akan daular Rumawa, wanda ita ce daular ƙasar Farisa a wancan lokaci, a daular Rumawa wanda ita ce Sham a wancan lokaci ko kuma su waye suka yi nasara a kansu? Su ne Farisa, wanda su kuma Farisa su ne wanda suke bautar wuta, su kuma suna addinin Kiristiyaniti a wancan lokacin. Muka ce daga cikin dalilin da ya sa Allah ya ba da labarin nan dalili guda biyu. Na farko dai, Allah ya nuna mana cewa ko da abu bai da alaƙa da mu, to musulunci yana da sa baki a cikinsa. Current affairs kenan ko? Kana harkokinka sai wani abu yana faruwa a duniya, to dole ka tsaya ka kai nazari zuwa ga abin dan ka san ina za ka shiga da abin da ina za ka fita, kuma dan ka san shin wannan abin idan ya biyo ta fannin addininka, to ya za ka yi handling wannan abin a musulunce ko a addinance. Ina fata an gane. Dalili na biyu shine tun da su waɗannan mutane Rumawa a lokacin suna bin addinin Kiristiyaniti, kuma addinin Kiristiyaniti saninmu ne cewa addini ne wanda Allah ya sauke masa littafi daga sama, duk da cewa a yanzu ba shi ne addinin da musulmi ya kamata ya yi ba, saboda Allah ya rusa wannan addini, ya gama da shi, an gama yayinsa. Ina fata an fahimta. To amma kuma sun fi kusa da mu idan akwai wani kusanci sama da waɗanda suke bauta wa wuta. Na fata an gane. Ba yadda za ka yi ka ɗauki kanka ka danganta kanka da mai bauta wa wani abu na halitta da wanda kuma yake alakanta bautarsa zuwa ga Allah da yake sama. Na fata an gane. Ba zai yiwu ka alakanta kanka da wancan ba, dole da wannan za ka ji kafi kusa. Wannan shine dalili na biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana game da abin da ya faru da Rumawa a wancan lokaci. Kuma a lokacin da muka fassara sai muka ce kuma wannan maganar fa tana da alaka da wannan yankin da Allah Maɗaukakin sarki ke magana ɗin tun a wancan lokacin. To kuma sai muka alakanta maganar da cewa to kuma mu a yanzu yadda ayar za ta yi mana amfani, kuma yadda za mu alakanta kanmu da yadda za mu fassara ayar, sai muka ce ya zama kamar faɗa tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar ina? Ƙasar Iran. Muka ce ko shakka babu ƙasar Iran ƙasa ce wacce take tafiya aƙidar mu ba ɗaya ba ne da su, ko kaɗan aƙidar mu ba ta zama ɗaya da su ba. Idan ma ka zafafa magana ka iya cewa addinin mu daban nasu daban, amma duk da haka mun fi kusa da su tunda suna danganta kansu zuwa ga musulunci. Haka ne ko ba haka ba? Akan Isra'ila wadda Yahudawa ne, kuma ga ayoyi na a cikin Alkur'ani rututu wanda Allah yake la'antar su, yake wato an taya maganganu marasa daɗi a kansu saboda irin kafircinsu da irin kyamarsu ga addinin musulunci. To mun gama wannan, mun ci gaba da tafsirinmu. Kwatsam kuma sai ga hijiya, dama ana ta ɗiban kwai tara tsinana tsakanin Amerika da Isra'ila da ainihin wato a ƙasar Iran. Sai gahi Isra'ila ta hari ainihin wato ƙasar Iran. Ta inda za ku gane akwai yaudara ƙwarai da gaske, za ku ga a cikin kwanakin nan cece ku ce da cacar baki ba da ƙasar Isra'ila Iran take yi ba. Su sun gama ɗan nasu abun, an yi kusan kwanaki kwanakin baya ana ta abin nan, ko mu ce bara kusan iwar haka aka yi ta har-haren juna. Daga baya abu ya zo ya lafa, aka yi yarjejeniya na janye dakaru da tsagaita wuta. To sai kuma magana ta koma tsakanin Amerika da Isra'ila, wanda duk wannan da aka sai aka ci gaba da cacar baki akan lalle sai Iran ta janye daga ikirarin mallakar makamin nukiliya. Na fata an fahimta. Ana cikin wannan tattaunawar an tafi ƙasar ina a je a tattauna, ba a fahimci juna ba, an sake tura jakadu an tafi ƙasar ina tattaunawa, an je Qatar, har ma akwai lokacin da aka je Qatar din ma aka ainihin wato hari waɗanda suka je taron, Allah dai ya sa ba a kashe kowa ba. To ana cikin wannan kawai kuma sai Isra'ila ita kuma ta kai hari.
Kaga an gama ɗauke hankalinmu cewa ko hankalin duniya cewa da Amerika ake rigimar, haka ne ko ba haka ba? Ana cikin wannan sai kuma su Isra'ila suka yi hari. Sai yanzu kuma shi Donald Trump ya fito ya nuna cewa da saninsa da amincewarsa da tsarinsa suka kai wannan harin. To wannan duk yana daga cikin yaudarar kafirai da munafukai, ta yadda zai zamanto su dinga raba kanku, suna ainihin wato kashe ku, suna cutar da ku. A wannan fada ko wannan rigima tsakanin Iraniyawa da Isra'ila da Amerika, wannan fada ya jima. Asali wato Amerika da Isra'ila sun yi amfani da ƙasar Iran, domin ƙasar Iran tana daga cikin ƙasashen Larabawa da suke da ƙarfi na soji da kuma ƙarfin makamai, sannan kuma take da ƙarfin faɗa aji a ainihin wato wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Bayan kasancewarta haka, ƙasa ce wacce wato bambancin aƙidar da Allah ya jarrabe mu da su ya sa su kuma Yahudawa da Amerikawa suka yi amfani da wannan bambancin, suka shiga tsakani, suka yi amfani da ita kuma ta yadda aka dinga cin mutuncin musulmi Ahlus Sunna a wannan yanki. Domin idan ka je ka bi tarihi, za ka ga cewa gwamnatin Saddam, wanda ƙasar Iraki ƙasa ce wacce Saddam duk da ba cikakken Ahlus Sunna ba ne, to amma shi ya ɗauki salo na mulki na adalci, na ƙoƙarin ganin cewa duk waɗanda ba su da dalili a cikin abin da suke yi na addini, to ba za a ba su dama ba. Da haka a lokacin 'yan Shi'a ba su ji daɗin Saddam ba tabbas. Me dalili? Saboda duk abin da ya taso za a tutsaye su ne a gwamnatance cewa meye dalilin ku a Ƙur'ani na cewa yaya kuke wannan abin, kowa ya ce ku yi? In babu, sai ya ce to a rufe wannan gurin, ba za a yi ba. Ahlus Sunna, meye dalilin ku? Ga dalilan mu, ga kaza, ga kaza. Sai ce to bismillah, tunda kuna da dalili. To wannan dalilan ya sa ita ƙasar Iran sai ta ɗauka Saddam faɗa yake yi da ita da kuma ma'abota bin addini da tsari irin nata a ƙasarsa. Da haka sai aka samu wannan, sai ita Amerika ta yi amfani da wannan dama, suka haɗa kai da Iran suka yaƙi Saddam, har aka kashe Saddam, aka rusa ƙasar, aka kashe duk Ahlus Sunna, masallatan Ahlus Sunna duk aka dinga ruguza su, ana ƙona su. Duk wata alaƙa ta bautar Allah mai tsafta a ƙasar Iraki sanda aka yi raga-raga da ita, aka bar gwamnatin a hannun 'yan Shi'a, suka dawo yanzu su suke mulkar ƙasar. Kuma ma wani abin da zai baka haushi shine, don kada su zauna lafiya sai aka ƙi a bar mulkin ƙasar a hannun mutum ɗaya, sai ya zama kusan mutum biyu ne yanzu suke shugabantar Iraki. Ina fata an fahimta. Kaga ko ba yadda za a yi a zauna lafiya. Tun daga nan zaman lafiya ya ƙare, kuma ake ta karkashe juna har zuwa yanzu da muke magana. Wannan yana daga cikin haɗa baki da Amerika ta yi da Iran suka yaƙi Saddam. Wani zai ce to ai Saddam ya mamaye Kuwait. Eh, a lokacin ita ma Kuwait tana tare da Amerika, domin sansanonin sojojin Amerika suna da yawa a ƙasar Kuwait, kuma tana daga cikin wanda take ƙoƙarin a yi amfani da ita wajen a yaƙi Saddam. Don haka ya ga ba zai batta ba, tunda ita kam ya fi ƙarfinta. Da haka nan da nan ya tashi ya farmata, ya ainihin wato murƙushe ta. To amma in ba kana bin tarihi ba, kana bibiyar masana game da waɗannan abubuwan, ba za ka gane me yake faruwa ba. To haka aka yi amfani da Iran aka yi raga-raga da Ahlus Sunna na ƙasar Syria, wanda wannan kan in wancan yakuna wala Allah wani bai da wayo.
To wannan kan dai kusan da wayan mutane da yawa aka yi wannan yaƙin. Duk ahlus sunna na Siriya sanda suka dawo, malam, mutum yana neman inda zai ɓuya, wallahi wallahi rasa inda zai ɓuya. Aka dinga kakkashe su, haka ta haɗa kai da su aka yi ta wannan. To dama ƙa'idarta haka ƙasar Yemen, in ka je za ka samu akwai haɗin baki tsakanin Amerikawa da Isra'ilawa wajen yaƙar ina ƙasar Yemen, da fatattaka ta da rusa ta da kuma kashe ahlus sunna. To haka hatta Afghanistan, gwamnatin Taliban ta farko, wanda asalin gwamnatin Taliban ɗalibai ne, shi yasa Taliban da ake cewa ɗaliban ne asalin larabcin, tullab, ɗalibai ne wanda galibin suke karatu a ƙasar a Pakistan, suna karatu a can. To bayan rusa tarayyar Soviet, to sai zamanto ƙungiyoyi na ta'addanci wanda suka riƙe makamai suka yi yawa a wannan yanki, suna ta harar junansu, suna ta karkashe juna. Sai su waɗannan ɗalibai suna karatu a jami'o'i tsakanin Pakistan da ina ne, Uzbekistan, Tajikistan da wane ne, da aka yi suka haɗa kan suka ce ya kamata su tada wata ƙungiya da za ta yi wa wannan yankin saiti a dawo da shi cikin hayyacinsa. Kuma haka suka haɗu suka ainihin wato assasa kansu, suka tayar da ƙungiya, suka sa mata wannan suna ƙungiyar ɗalibai musulmi, kamar dai yanzu ka ce Muslim Student Society, na fata an fahimta. Suka tada ainihin wato wannan ƙungiya, suka zo suka saita kowa, duk wata ƙungiya da take tada ƙayar baya sanda suka murƙushe ta, suka dawo suka kafa gwamnatin musulunci a ƙasar ina? Afghanistan. Mafi yawancinsu wasu mazauna Pakistan ne da shauransu. Shi yasa a wancan lokaci masana sun tabbatar da cewa Pakistan tana daga cikin wanda ta taimaka wajen kafuwar gwamnatin Taliban a Afghanistan. Me dalili? Saboda mafi yawancin wanda suka kafa gwamnatin daga ƙasar ta suka fito, na fata an fahimta, kuma musulmai ne masu riko da addini. So ta ba su gudunmawa sosai, ta ba su gudunmawa sosai. To haka aka yi ta wannan rigima. To wajen karya gwamnatin Taliban, Iran ta ba da gudunmawa wa Amerika da shauransu. Ka je ka bi tarihi, kar ka ji haushi na, wala Allah dan kana tare da su. Ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen kifar da gwamnatin Taliban ta farko kafin wannan ta biyu mulke su. To abin da yake faruwa kenan. Haka abin ya ci gaba da tafiya, aka zo aka hana musulmi yin magana da ɗaukar mataki akan abin da ake yi wa Falasɗinawa. Aka nuna su wasu mutane ne kangararru, don haka bai kamata musulmin duniya, musamman ƙasashen Larabawa, su sa baki ba. Da haka suna ji suna gani, ‘yan uwansu ne, yaransu ɗaya, addini ɗaya suke bi, aka dinga hararsu, ana kashe su da 'ya'yansu da matansu, ba wanda yake magana. Shekara da shekaru ana wannan yaƙi, wanda asalin Yahudawan nan dukkanmu muna da tarihi cewa wannan inda suke zaune ba gurinsu ba ne. Wani zama aka zo aka yi a wata shekara a can baya kan cewa a ba su matsugunni a gurin, bayan wargaza su da Hitler ya yi, da ragargaza su da ya yi, da fatattaka su da ya yi, da karkashe su da ya yi, da ke an san mutanen banza ne, kuma kafiran nan suna da tarihinsu. Aka rasa inda za a tsugunar da wanda suka saura, sanda aka nemi tsakiyar Larabawa, tsakiyar ƙasashen musulmi, aka je aka ba su gurin zama a gurin. To tun daga nan su kuma dama in sun zo guri, to shikenan sun zama fitina. Yanzu a Amerika akwai anguwar Yahudawa, ka je ka bi tarihi, ba a zaman lafiya da su. Kafirai ne yan uwansu, amma wallahi alaramma ba a zaman lafiya ko misƙalar zarratin da su. Sun ishi Amerikawa, sun ishi Amerika, sun ishi duk wanda yake yankin. Haka suke su, in dai suka zauna a guri to sai sun ainihin wato zama fitina. Me yasa ba za su zama fitina ba? Saboda Allah ya riga ya tsine musu. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine wa albarka, in ji Allah, wa ja'ala wa ghadiba alaihi, kuma yayi fushi da shi, Waja'ala minhumul qirdata wal khanazira wa abada tagut, sai Allah ya ce ulaika sharrun makana. Suka zama suna bauta abin ainihin wato bautawa alhanzir, suna abubuwa na rashin mutunci, suka bautawa ɗagutu, aka sanya birai da alhanzir a cikinsu. Allah ya ce babu mafiya sharri a duniya irin ba Yahudi. Da haka aka tattara su, aka je aka zuba su a gurin. Daga ƙarshe yanzu sun zamo wa Jaziratul Arab gaba ɗaya fitina. To wannan shine abin da ya faru. To bayan da Amerika da Isra'ila suka cimma nasara na karya manya-manyan ƙasashen da ake ji da su, da haɗin kan ita Iran da taimakonta, aka karya Saddam a Iraki, aka karya Gaddafi a ina? A Libya, aka karya waye ne a Syria? Bashar al-Assad da sauransu. Duk suka karya waɗannan. To tun da sun tabbata yanzu sun gama raba kan kowa, ke suka ce to ke kuma da kika taimaka mana, ai ke ma ba tamu bace. Waɗannan ɗin da kika taimaka muka karya su ne naki, mu ba naki bane, ke ba tamu bace, don haka bari mu dawo kanki. Shine abin da yake faruwa. Duk wata fassara da za ka yi da duk wani abu da za ka faɗa, na rantse da Allah sai dai in zalunci za ka yi, ba adalci za ka yi ba. Ka san cewa shine abin da yake faruwa. Ku duba ku ga shugabannin Falastinawa tun daga kan Yasir Arafat, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, da aka haɗa kai shi ma aka kashe shi, wanda tun lokacin da aka yi shi har an sai da aka tono gawar Yasir Arafat bayan kusan shekara 2 da binne shi, ana so a yi bincike wai a gane me yasa aka kashe shi, wanda kuma an san da yadda aka yi aka kashe shi. To tun daga nan Isra'ila bata ƙara banin wani shugaba na Falasɗinawa mai kazar-kazar wajen ƙwato 'yancin Falasɗinawa ba sai ta kashe shi. Duk wanda aka naɗa to ba shi wasu shekaru, wata rana sai a targetin nasa, sai a hare shi, sai a ce an kai shugaban Falasɗinawa. Ana kashe shi kuma washe gari ko a ranar ma sai su ƙara naɗa wani. Haka suka dinga kashe su. Ta inda Iran ta tabbatar da cewa lalle yanzu kan dangantakarta ta wargaje da waɗanda suke haɗa kai da ita wajen yaƙar 'yan uwanta musulmi a Jaziratul Arab saboda bambancin aƙida da ke tsakaninsu. Shine akwai wani babban kwamanda na ƙasar Iran, Qasim Sulaimani, in ba a manta ba, shekara kusan 4 ko 5 da suka wuce, yana tafiya a motarsa da hida convoy ɗinsa, Amerika ta yi targeting nasa, ta jefa masa bam, ta wargaza shi. Wanda wannan Qasim Sulaimani ɗin, idan da za a gaya maka yaƙuƙuwan da ya jagoranta a cikin ƙasashen Larabawa da ahlus sunnan da ya sanadin rayuwarsu, na rantse ma da Allah sai ka sha mamaki. Amma daga ƙarshe da ta gama biya wa Amerika buƙata, Amerika ta yi targeting nasa, hima ta kashe shi. To ba wannan ne ya fi ɗagawa Iran hankali har ta kai ga ta fahimci tsamin dangantaka ya kai ba, sanda ta kashe ko sanda Amerika da Isra'ila suka kashe Hassan Nasrallah, shugaban ƙungiyar ina? Hezbollah. Ka je ka ji wace ce ƙungiyar Hezbollah. Matsala ta da ku shine ba kwa bibiyar tarihi. Wallahi tallahi abin haushi nama na jan kare alaramma. Ka je ka ji wace ce ƙungiyar Hezbollah. Mafi yawancin yaƙe-yaƙen da ƙungiyar Hezbollah ta yi a ƙasashen 'yan uwa musulmi ahlus sunna ta yi su, ba akan kafirai ta yi su ba. Haka ne ko ba haka ba? Ka je ka bi tarihi. To ita ma da suka tashi farko tukunna suka yi targeting Hassan Nasrallah, suka wurga masa bam, suka tarwatsa shi, suka kashe shi. To fa daga nan ne to sai zamanto tsamin dangantaka ya kai cewa lalle yanzu kan ba wani ake hari ba illa Iran. To shikenan sai aka dawo kan Iran cewa to ki dakatar da shirinki na makamin nukiliya. Shi makamin nukiliyan nan fa da ake cewa kada ƙasashen musulmi su mallaka, mafi yawancin ƙasashen kafirai fa suna da shi.
Yanzu Isra'ila tana musa ba ta da makamin nukiliya, amma tana da shi. Amerika kan karara kowa ya san tana da shi. Faransa tana da shi. Ina fata an fahimta. Manya-manyan ƙasashen kafirai tana da shi. Amma yanzu ko kun san duk duniya ba ƙasar da ta mallaki makamin nukiliya in ba Afghanistan ba, abin nan Pakistan, sorry, Pakistan ba? Su kaɗai suke da shi. Iran ɗin ce take ta ƙoƙari ta mallaka, suna ƙoƙarin sai sun hana ta, saboda sun tabbata cewa mallakar makamin nukiliya ga Iran to ba zaman lafiya ba ne ga Bayahude ko ba zaman lafiya ba ne ga ba Amerika kafiri. Da haka lalle sai sun tsaye da ita. Ita kuma ta ce ba ta tsaya ba. To don haka aka dawo cewa sai ta dakatar, ta ce ba za ta dakatar ba. Aka dinga cece kuce, aka dinga musayar yawu, aka dinga cacar baki, wanda daga ƙarshe dai sai gashi an zo an hari ainihin wato ƙasar Iran. Wannan wallahi na kawo muku ne a dunkule, amma tarihin ya wuce a yi a cikin awa 2, awa 5, awa 10. Maganganu ne a dunkule masu nauyi, kana buƙatar ka je ka dinga bibiya kana karantawa domin ka gane me ke faruwa a wannan yanki. Abubuwan da in na tuna suke kwantar min da hankali shine wannan yankuna gaba ɗaya dama daga cikinsu addinin Musulunci ya fito. Duk malaman da muka yi a tarihi, duk malaman da muka yi a tarihi, mafi yawancinsu kaso 80 cikin 100 daga wannan yankuna suka fito. Kai ba malamai ba, hatta annabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya tayar a waɗannan tsakankanun, Allah ya tayar da waɗannan annabawa a nan suka yi rayuwarsu har suka koma ga Allah. To kuma dama Annabi ya yi ishara cewa rigimar da take wannan tsakanin ba za ta ƙare ba sai ranar da kiyama ta nemi tashi, kuma daga nan kiyamar ma za ta taso. Ina fata an fahimta. Sannan ta zo ta haɗa da mu a yi gaba. Ina fata an fahimta. Eh, haka ne, haka manzan Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallama. To in ka tuna waɗannan maganganun sai ka tuna cewa to fa rigimar nan za wahala ta ƙare, haka za a ci gaba da ita har kiyama ta tashi. Kuma za ka tuna cewa maganganun Annabi ne suke tasiri, kuma sai su ƙara gaskata maka gaskiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma gaskiyar addinin Musulunci, cewa abubuwan da Annabi ya faɗa ga sunan suna faruwa ɗaya bayan ɗaya. To sannan daga cikin makircin Amerika da makircin Isra'ila, tunda sun hana manyan ƙasashen musulmi su mallaki makamai, su kuma sun mallaka muka na technology da science, sun hana manya-manyan ƙasashen musulmi su same shi domin ƙere-ƙere na makamai irin na zamani, su suna da shi. To sai suka ɗauki mataki na biyu wanda zai ci gaba da ba su kariya, shine samar da sansanonin sojojinsu a ƙasashen musulmi. Ina fata an fahimta. Don haka duk ƙasashen da ke kewaye da Iran, Amerika tana da sansanin soja wanda da su take amfani wajen yaƙar duk wanda ba ta yi mata ba ko ba ta bi ta akan tsarinta ba. Da haka suna da ainihin wato sansanin soja a Qatar, suna da sansanin soja a Dubai, United Arab Emirates, suna da hi a Bahrain, ko suna da hi a ina? Eh, Saudi Arabia. Suna da hi a Turkey, suna da hi a Jordan da kuma Lebanon da shauransu. Waɗannan duk ƙasashen musulmi ne, amma babu inda Amerika ba ta da sansanin soja, ba inda Isra'ila ba ta da baki a gurin. So don haka idan suka tashi kai hari, ba daga Amerika za a turo makami ya kawo musu hari ba, a'a, za a tada makami ne daga Bahrain, ko kuma a tada makami daga Qatar, ko a tayar daga Dubai, ko a tayar daga abin nan Lebanon, ko a tayar daga Jordan, ko wani abu makamancin haka a hari Iran. To ita kuma Iran ba ta da ƙarfin makamai da za ta tada hari kai tsaye daga Iran ta dira ina? Amerika. Mafi kusancin inda za ta iya kaiwa hari shine cikin Isra'ila.
Don ita tafi kusa da ita. Banda Isra'ila, sai kuma ƙasashen da aka ajiye sansanin sojojin da suke kai mata hari. Da haka in ta tashi kai hari, ina za ta kai? Waɗannan ƙasashen za ta kai wa hari. Don haka duk cutarwar kana can da ita da jama'arta, ba abin da ya dame su. Ku ɗin dai ku ne ake amfani da ku wajen a yaƙe ku kuma a yaƙi mutanenku. Yanzu kuna ga wannan rigimar yanzu ta jawo, ɗazu-ɗazun nan nake gani, duk wani jirgin sama a ƙasan yankin Larabawa an yi cancelling ɗinsa a yau. Hatta masu tafiya umara, yanzu an yi cancelling ɗin jiragen tafiya umara. Wanda kuma suka tafi, to in ba Allah ne kiyaye ba, ba a san lokacin dawowarsu ba su kuma. Yanzu dan Allah wannan alheri ne? Duk jirage yanzu an yi cancelling ɗinsu na ƙasashen Laraba kaf. Wani yana faɗa min ya ce a cikin awa ɗaya an yi cancelling jirage sun fi guda 10,000. Daga kaza zai tafi kaza, daga kaza zai sauka a kaza, duk an yi cancelling kusan jirage 10,000 a cikin awa ɗaya. Dan Allah aka yi awa 24, jirage nawa za a yi cancelling? In aka yi kwana 2, kwana 3, sati. To wannan izina ce gare mu in muna da hankali, musamman su waɗannan ƙasashe da Amerika take amfani da su wajen yaƙar 'yan uwansu. Kuma babban mataki na Amerika da abin nan da Isra'ila, abubuwa ne manya guda uku wanda suke so sun cin masa. Na farko dai shine rarraba ƙasashe saboda kar su zama suna da tasiri da za su iya yi wa wata ƙasa ta duniya barazana. Kuna ga yanzu an raba Sudan biyu, kuma yanzu haka ana yunkurin sake raba ta ta zama nawa? Ta zama uku. Shine shirin da Amerika yanzu take yi. An rugurguza Libya, ba ta da ƙarfin da za ta iya yin yaƙi da wata ƙasa a duniya, ba masu da haɗin kan da za su haɗa kai su yaƙi wata ƙasa a duniya wadda take kwarzabar su. Iraki an fatattaka ta, duk abin da Saddam ya mallaka a wancan lokaci yanzu babu shi, babu labarinsa. Wani Amerika ta kwashe, wani kuma da aka san ba zai yi wani tasiri ba an bar su da shi. Kuma ire-iren wannan yaƙoƙon yana daga cikin abin da ke ƙara fantsama zaman lafiya, rashin zaman lafiya a yankunan Larabawa da yankunan Afirka. Yanzu ko kun san daga cikin dalilin da ya sa rashin zaman lafiya ya fantsama a Najeriya shine yaƙin Sudan da yaƙin Libya yana daga ciki. Me dalili? Saboda asali dama duk kowace ƙasa tana da wasu kangararru da gwamnatin ƙasar tafi ƙarfinsu ta hana su sakat. To daga yaƙi ya fara, to sukan fito ne su ma su nemi dama, domin dama suna ganin an zalunce su. Ka je ka bi tarihin Sudan, wanda aka yi amfani da su wajen ruguza ƙasar wasu ƙabilu ne da suke zargin cewa gwamnatin ƙasar tana zaluntar su. Haka ne ko ba haka ba? Don haka tun da an samu dama na yaƙe-yaƙe ya ɓalle, to su ma sai suka fito da makamansu. To a cikin ƙasashen Larabawa kaf, masana suka ce ba ƙasar da take da irin waɗannan ƙananan ƙabilu masu ikirarin cewa ana zaluntar su kamar ƙasar Iran. Tana da ƙabilu sun fi guda 150 ko sama da haka, kuma kowace daga ciki tana da makami. Kawai gwamnatin ƙasar ne ta fi ƙarfinta, ba yadda ta iya. Da haka dole suka haƙura. Shi yasa za ka ga motsi kaɗan ta kama wasu 'yan ta'adda ta rataye su. Ana ganin haka ko ba a gani? Motsi kaɗan ta kama wasu 'yan leƙen asiri ta kashe su. Motsi kaɗan ta kama wasu wanda suke neman faɗin sirrinta ta yanka su. To yanzu irin waɗannan ƙungiyoyin da waɗannan mutanen da suke ganin ana cutar su, to yanzu harar Iran wata dama suka samu da za su yi amfani da ita su fito da asalin ƙarfinsu, su fito da makamansu, su fantsami zuwa waɗannan ƙasashe na Larabawa, su fara yaƙar mutane suna karkashe su. Daga nan kuma shikenan zaman lafiya a yankin ya ƙara zama tarihi. Shi yasa Allah ya yi gaskiya da ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina, in ta taso ba ta taɓa iya wanda suka jangwalo ta. To wannan yana daga cikin bala'in da ya tinkari wannan yanki. Don haka wannan maganar ba ƙaramar magana ba ce. Kar mu ɗauka wannan abin suna can Su ya shafa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya shafe mu, ya shafe mu diniyan. Yau da gobe sai sun ƙara fallewa. A yanzu haka da muke magana yanzu, mashigar Hormuz da aka ce kusan kaso nawa na man duniya ta nan yake bi, kaso nawa ne? Ba zan iya tuna ƙididdigar ba. Kaso 72 ko? To, na duba abin kwana kusan 5 da ya wuce, amma na ɗan manta numbers ɗin da aka faɗa cewa man duniya da gaba ɗaya ta wannan gurin yake bi. Yanzu gurin yana toshe. Daga nan zuwa wasu kwanaki ba a san me zai faru ba daga fara wannan yaƙin, wallahi. To wannan yana daga ciki. Da haka Amerika buƙatar ta na farko shine ta karkasa ƙasashe, ta rarraba su, ta wargaza su. Yanzu kuna ga Indiya fa da Pakistan ƙasa ɗaya ne fa, amma Amerika ta yi tasiri wajen raba su. Kuma da Indiya da Pakistan fa addinin Musulunci suke bi. Asalin addinin Indiya asali menene? Wallahi Musulunci ne. Waɗannan ibadoji na bautar ɓeraye da shanu da kuliyoyi, ka wai har da kuliya ake bautawa, wallahi duk daga baya ya zo. Akwai wani babban sarkinsu musulmi wanda har yanzu fadarsa tana nan ba a iya rusa ta ba, saboda su kansu sun tabbatar in suka rusa wannan fadar sun rusa asalin tarihin Indiya. Amma wallahi asali fada ce ta sarki musulmi, ta sarauniya musulma, wanda ta mulki, suka mulki Indiya shekaru 200 da wani abu. Su suke riƙe da ƙasar, addinin Musulunci ake yi. Suka zo suka nemi goyon bayan waɗannan ƙasashen Turawa, aka raba ƙasar. Pakistan ta koma gefe, wane ne ta ko Indiya ta koma gefe. Su waɗannan suna addinin Hindu, wannan suna addinin Musulunci. Asalin su a haɗe suke kuma musulmi ne. Yanzu ƙasar Syria, ko kun san haɗe take da Jordan? Ƙasashe ne kusan guda uku zuwa huɗu, amma wallahi sanda aka raba su duk aka rarraba su don abin nan. To bari in faɗa muku wani abin da za ku ankara da shi game da wannan magana. Ko kun san yanzu wallahi babban target kenan a Najeriya? Duk wannan rigimar da ake a Najeriya, rigimar Boko Haram, rigimar banditry, rigimar waye, duk babban abun shine a cikin ƙasashen Afirka babu ƙasa da take da girma da faɗin ƙasa da al'umma da tattalin arziki da ma'adanai irin ina? Irin Najeriya. To ya za a yi wannan ƙarfin a rage mana shi, tare da shi cewa fa mu ko gwangwani ba za mu iya harbawa sama ba, ko ba haka ba ne alaramma? Gwangwani wannan wallahi ba za mu iya ba, sai dai addu'a. Amma tare da haka ba sai yadda ba, sai an raba mu, an raba kanmu don kada mu iya yin wani tasiri. Wannan kambi da muke da shi cewa Najeriya ita ce uwar Afirka gaba ɗaya, so suke sai sun raba mu da wannan kambun. Shine, ba wani abu ba ne. Don haka wannan yana daga cikin target ɗin America. Yana daga cikin target ɗinsu shine su mai da duniya ƙarƙashin tafiya ƙwaya ɗaya, ya zama duk yadda kuke yanzu ai kowace ƙasa tana da tsarinta, tana da jama'arta, tana da al'adunta, tana da addinanta, kuma kowa ya koma yana yin harkarsa, ba wanda yake shiga harkar wani. To suna so su mai da duniya dunkulallen abu ƙwaya ɗaya, wanda wata ƙasa ce ko wasu ƙasashe ne wanda suka fi ƙarfin kowa, su za su dinga control ɗin duniya. Kaza za a yi, ba za a yi kaza ba, kaza za a yi, ba za a yi kaza ba. Yana daga cikin target ɗinsu. Don haka hatta huɗubobi, karatuttuka, duk zarge-zargen da ake yi fa na cewa an sa an canja wasu abubuwa a Saudiya game da karantar da Musulunci, ba fa zargin ƙarya ba ne, wallahi da gaske ne. Yana daga cikin kuma shirye-shiryensu da target ɗinsu, su ainihin rarraba kan mutane, su rarraba al'ummar musulmi, su kashe ƙarfin addini, ya zamto addini bai da tasiri a cikin zukatan mutane, a yaɗa baɗala, a yaɗa iskanci, a yaɗa shan giya, a mai da mata ba komai ba, a mai da luwaɗi wani abun yi na sana'a, a mai da shi wayewa, a nuna maka cewa zafin addini da zafin kai da cewa dole sai ana sallah. Yanzu ko kun san a wasu ƙasashe idan aka ganka, wani yana faɗa min a nan Masar, nan fa ƙasar Misra, Ya je karatu, ɗaya daga cikin abokanmu ya ce, wallahi tallahi Alaramma, idan ka lizumci zuwa sallar jam'i guda biyar a yini, to sai an turo DSS suna bibiyar ka. Ka zo azahar, ka zo la'asar, ka zo magariba, ka zo isha, ka zo asuba. Aka yi kwana ɗaya, biyu, uku, sati, to wallahi sai an samu wasu suna bibiyar ya kake shiga, ya kake fita. Wannan mutumin akwai matsala tattare da shi. So ake an ganka a zahar an jima, to la'asar kuma a same ka a bakin barasa. Ina fata an fahimta. Kana sha, kana korawa, kana ihu, ya ta wannan ku bashi, ba abin da zai iya yi. Amma ma damar zaka kiyaye salloli guda biyar, to kana cikin target, kana cikin target. To wannan yana daga cikin ni'imar da, kamar yadda na faɗa ɗazu da farko, Allah ya yi wana mu musulmi a Najeriya. Duk da matsalolin da muke fama da su, muna da 'yancin yin addininmu da bin sunnar Manzon Allah. Amma wallahi in ba Allah ne ya kiyaye ba, matakan da aka ɗauko yadda suke tahowa, to muna tsoron abin da zai biyo baya nan gaba. Za ku ce mun gaya muku wannan maganar, ku ajiye wannan kaset ɗin, ko bayan mutuwar mu wallahi sai kun tuna da shi. Abin ya wuce tunaninka. Wannan matsalar ba karama ba ce, amma Allah ya faɗa mana, ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala dini kullihi, sai ya ce me? Wa law karihal mushrikuna. Allah ya turo ka, ya turo wannan manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addinin gaskiya don ya ɗora shi akan sauran addinai ga baki ɗaya, ko da mushrikai da kafirai kuwa ba sa so. Kana naka ne, Allah na nasa. Allah na iya canja komai yadda ake yake gudana, a ga abin ya canja tamaman, makircinsu duk ya koma kansu. In Allah ya ga dama, abu ne mai sauƙi. Amma wallahi ina gaya muku, matsalolin nan matsaloli ne manya, kuma malamai da masana na haƙiƙa wanda suke bibiyar abin da ke duniya take ciki, yana tayar musu da hankali, domin suna ganin akibar abin ba zai zama alheri ba. Allah ka raba mu da masifar duniya da lahira. Waɗannan su ne bayanan da muka so mu yi saboda waccar ayoyi da malaran ma ya jawo mana tun farkon tafsirinmu, cewa addinin Musulunci yana sa baki a duk abin da ke faruwa a duniya, ba wai sai iya abin da ya shafi karatu da sallah da azumi da zakka da aikin hajji ba. A'a, hatta current affairs, abubuwan da ke kaiwa yake komowa, Musulunci yana da ta cewa a kai. Aƙalla ka wayar da kan al'ummar ka su san me suke ciki. Wannan kuma ya rage al'ummar su je su dinga bincike, su dinga nazari, su dinga karance-karance game da abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, domin wannan abun akwai target mai ƙarfi a kansa. Yanzu kuna ga wata ƙasa nan an raba ta biyu, ana so dole sai an bata 'yancin kanta saboda wata manufa. Isra'ila da Amerika sun nace sai an ba su 'yancin cin gashin kansu, amma ga Falastinawa nan da suke neman su. Saboda haka yanzu an riga ana nema a haɗa rigima tsakanin ƙasar Iran da sauran ƙasashen Larabawa wanda da ba sa rigima, amma sakamakon Amerika tana da sansanonin soji, za su dinga haratta, ita kuma za ta mai da martani. To daga nan kuma faɗa zai barki. Yanzu kuna ga dai rabon da a ce an hari Saudiya shekara nawa, amma yanzu ana magana cewa harin har Riyadh sanda ya je shi Riyadh, saboda suna da base a gurin. To wannan kaga ba yadda za a aikace wannan abin alheri ne, domin abin idan ya rincaɓe ya kai wani mataki, to zai ɗauki wani salo kuma daban na abin da ya shafi duniya gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya takaita wannan al'amari. Akwai buƙatar mu yi addu'a ta musamman ga waɗannan mutane da waɗannan 'yan uwanmu musulmi da suke wannan yanki. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kawunansu, Allah ya cire wannan fitina da yake tsakankaninsu, Allah ya ɗora su akan maƙiyansu. Duk wanda ke cinna wutar fitina tsakanin al'ummar musulmi a duniya kaf, kowaye ne, muna addu'a subhanahu wata'ala ya ga bayansa. Allah ya karya shi, ya rugurguza shi, ya rusa shi ga baki ɗaya. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da gaya wa Allah, kuma mu ci gaba da jajircewa mu tsakaninmu. Wannan ya zama darasi, mu daina jan haushin junanmu.
Mu daina kyamar junanmu, mu daina yin abu na cin zarafin junanmu. Ko wanda suke kishiyoyinmu ne suna gefe suna mana dariya, suna ganin cewa abin da su za su yi mana ne mu muke yi wa kanmu da kanmu. Assignment ɗin da yake kansu a kanmu, to yanzu mu muke isar musu da assignment ɗin, mu da kanmu. To wannan yana daga cikin masifar da Allah ya jarraba al'ummar musulmi. Muna addu'a Allah ya cire mu daga cikin wannan fitina, ya Allah. Alaramma, jawo ayoyin sai ka bar mun su haka kuma, insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله، فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها، إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Na'am. Na'am.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Sai gobe za mu fassara waɗannan ayoyi insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace, Allah ya saka muku da alkhairi. In ba ku manta ba, kusan kwana 3 ba mu karanta gudunmawa da aka ba mu ba. Za mu karanta ta saboda muna da sauran lokaci kaɗan, sai kuma mu yi addu'a insha Allah. Gobe mun zo sai malam ya sake ja mana wannan ayoyi, sai mu fassara su, sai mu ci gaba. Akwai Musa Isa ya tura ₦1,000, akwai Aminu Dan Juma ya tura ₦500, akwai Sha'aibu Alhaji Nuhu ya tura ₦5,000, akwai Khadija Muhammad ta tura ₦500, akwai Musa Muhammad ₦500, Aisha a Noma Bello ta tura ₦200, Ibrahim Hassan ya tura naira 200 da dubu ashirin ɗari biyu, a'a, 2,500, Abdulwahab Abdulkadir ₦2,000, Anas Muhammad ₦500, Khadija Adamu ₦200, Aminu Ahmad ₦200, Maryam Idris ₦200, Zainab Hussaini ₦2,000. Na fata wato ba kwa buƙatar a yi muku addu'a a cikin Ramadan ko? Shine kuke ta fita ko? Ba za ka tsaya ka kwashe roman addu'a ba kenan. To shi kenan, ku bar sauran su kwashe roman addu'a, ku ta fita. Anas Muhammad ₦500, Khadija Adamu ₦200, Saminu Ahmad ₦200, Maryam Idris ₦200, Zainab Hussaini ₦2,000, Shafi'u Nura ₦500, Hafsat Babangida ₦500, Abdulwahab Abubakar, haka ne? Abubakar, Abdulwahab Abubakar ₦2,000, Abu Miyanai Ashman ₦1,000, Sa'idu Murtala ₦500, wani bawan Allah ₦1,000, wani bawan Allah hima tura ₦1,000, Salisu Sani ₦500, Abdullahi Abubakar ₦300, Mustapha Sanimu Tanimu ₦2,000, Abubakar Adamu ₦500, Abubakar Sadi ₦1,000, Muhammad Bura ₦1,000, Awaisu Muhammad ₦200, Adamu Abubakar ₦1,000, Musa Adamu ₦160, Adam Isa ₦500, Rabi'u Muhammad ₦1,000, Shafi'u Muhammad ₦1,000, Muhammad Aminu ₦1,500, wani bawa suna ₦1,000, wani mai son a Sardaunan Gombe ya tura ₦5,000, to Allah ya saka da alheri. Uthaymin da Fauzan, ‘ya'yan Adam Muhammad Albani, sun turo da ₦2,000 cewa a saka mahaifiyarsu a addu'a.
To Allah ya muku albarka yara, Allah kuma ya ji kan mahaifiyarku ya haɗa mu da ita a Jannatul Firdausi. A Maji Daɗi Ali ₦500, Bashir Wakili ₦500, Abdullahi Inuwa ₦500, Binta Garba ₦1,000, Musa Muhammad ₦500, Ɗahiru Salihu ₦1,000, Musa Alhaji Sani ₦500, Abdullahi Sambo ₦500, Abdulbasir Musa ₦500, Zayyan Abubakar ₦500, Abdulwahab Abubakar dai ya sake turo ₦2,000, Aliyu Usman ₦1,000. Wato akwai abin da na lura da shi, wasu kullum sai sun turo gudunmawa wannan kullum ta Allah, tun da aka fara Ramadan sai sun turo, wani kuma tun da aka fara ko sau ɗaya bai tura ba. Ko ba haka bane? Kaga fariƙan fil jannati kenan wa fariƙan Allah shirye su. To wannan shine Muhammad Bura ₦500, ka gani shi ma ɗazu an karanta sunansa. Wasu bayin Allah ₦300, wata baiwar Allah ₦100, Abubakar Adamu ₦1,500, Muhammad Aminu ₦1,000, Musa Idris ₦500, Lukman Manaja ₦500, Rabiu Awwal ₦300, wani ba suna ₦10,000, Umar Abu Abdulkadir ₦1,000, Anas Isa Sa'id ₦2,000, Basiru Safiyanu ₦2,000, Muhammad Shu'aibu ₦600, Abdulaziz Salihu ₦2,000, Musa Abubakar ₦2,000, Muhammad Aminu naira ainihin wato 1,000. Total abin da muka samu tsakanin wannan kwana 2 ko 3 da bamu ainihin wato karanta ba, mun samu ₦74,760. Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya ku da aljannar Firdausi. Sai kuma balance ɗinmu na jiya kafin wannan Ramadan zuwa yanzu. To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da aljanna. Ya Allah, waɗanda suka turo wannan gudunmawa dukkaninsu bayinka ne, kuma yana daga cikin bukatarsu suna neman rahamarka da aljannarka. Allah ka bamu da mu da su gaba ɗaya. Suna da matsaloli da damuwoyi, ko dai ya shafi rashin lafiya, ko ya shafi kasuwanci, ko rashin jari, ko rashin walwalar rayuwa, ko dai matsaloli na yau da gobe. Ya Allah, duk matsalolin da suke ciki muna addu'a, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, Allah ka cire su daga cikin wannan matsalolin ya Allah. Suna da iyaye wanda suka rasu a cikinsu, Allah ka gafarta musu. Wanda kuma suke da rai, Allah ka raba mu da mu da su da iyayensu lafiya. Suna da 'ya'ya, Allah ka yi wa waɗannan 'ya'ya albarka, Allah ka yi musu albarka, Allah ka raya su a rayuwar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna da ainihin wato mata, Allah ka yi wa gidajenmu da nasu da matanmu da nasu albarka ya Allah. Allah ka ɗora waɗannan mata namu da nasu akan daidai ya Allah. Allah ka haɗa kawunanmu da kuma zukatanmu akan binka da ɗa'a gare ka da kuma sunnar annabinka, ka kuma saka mu a cikin aljanna da mu da su ya Allah. Yan kasuwa ne ko ma'aikatan gwamnati ko kuma wanda suke kwadago ko leburori ko masu sana'ar jaura ko mata a cikin gida, duk abin da suke da hina neman arziki, Allah ka ƙara ninninka musu ya Allah. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Sannan muna ƙara maimaitawa dai wannan akawun ɗin shine Abubakar Yaya Arabi Foundation, bankin shine Unity Bank, account number shine 0052120730, 0052120730. Wannan shine account number da ake sa gudunmawa. Allah ka yi mana gudunmawa da rahamarka. Ok, akwai wanda ya turo zani ko? Ok, to wata baiwar Allah ta kawo sabon atamfa guda ɗaya. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya tufatar da ita da gidan aljanna, da tufafin gidan aljanna. Kamar yadda muka sani, yawanci kan yi faɗa abu idan mun aiwatar da shi. Ɗan abincin da aka kawo, musamman wanda shi assistant financial secretary ya kawo, Alhaji da Tuwa Alun Kumo, mun samu mun ɗan rarraba shi, kuma mun raba shi gida kusan uku. Na farko mun raba shi ga 'yan Hizba da kuma ma'aikatanmu na nan masallaci da kuma ma'aikatanmu na 'yan midiya. Sannan mun raba shi ga ɗalibai da kusan za mu ce ga Ramadan ko ba Ramadan ba sun lizumci wannan masallaci, da su ake duk wani karatu. So aƙalla a cikin ɗalibai kaɗai mun rabar da kayan nan wa kusan sama da mutum 60. Allah ya saka da alkhairi. Domin kowanne buhu mun ɗauke shi mun raba shi kashi uku ne, tunda kowanne buhu akwai kusan kwano 20 ko sama da haka, wani kuma bai kai haka ba.
To kaga akalla dai mutum zai samu kwano 6 kan dindi ko sama da haka. Haka ya duka su ma mun ware wani ɓangaren, in mun tashi rabon marayu za mu raba su, wani ɓangare kuma mun haɗa wasu bayin Allah da muka tabbatar suna da buƙatar tufafi. Akwai wanda in ya zo karɓar abincin sai mu ga nan rigarsa a yage, ina fata an fahimta, sai mu ce to haɗa da yadi ka je ka ɗinka ka yi abu na ɗin sallah. To haka muka yi ta ƙoƙari da mu da 'yan kwamitin mu, ga sunan su Baba Ibrahim, su Kwamanda, su Muhammadu Sani Bashiru Ali, su Muhammad Umar a manajan alheri, su Abdullahi Anka da dai sauransu. Muka haɗu muka yi ta tattaunawa, muka rabar da abun. A wani ɓangare kuma mun ware wasu marayu, idan mun zo rabon kayan marayu za mu haɗa da shi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya da aljanna. To sannan muna tare da baki daga babbar gidan talabijin da rediyo na Progress Radio, shine Malam Usman Abubakar Usmaniya. Ina yake ne? To gashi nan ya kawo mana ziyara. Yawwa, dama kun sani duk shekara yakan kawo ziyara wannan masallaci, kuma yana daga cikin mai taimakawa wannan da'awa. Yanzu haka akwai wani program wanda shi ya je ya nemo mai yin program din ma ya biya. Ni mai ma sunan ne? Adeleke, Prince Adebayo Adeleke.
Sai kuma na German ne ba.
Yawwa, to shi Prince Adebayo Adeleke, wallahi shi Usmaniya ya mar magana kuma ya ɗauki nauyin tafsirin. Shi yasa a komai kake yi kana da gudunmawar da zaka ba wa addininka. Ni ban san shi ba wallahi. Haka ne? To kun ji ma, wallahi a kirista ne, ba ma musulmi ba ne. Yawwa, sai kuma nasiha da shi ma Usmaniya ya nemo mai yi, shine akwai Jarman Deba. Akwai wata nasiha ta ɗan minti 2 da ake yi daidai lokacin shan ruwa da lokacin buɗe baki da sauransu, ana sakawa. Mun yi na goman farko, mun yi na goma na biyu, mun yi na goma na ƙarshe. To yanzu ana sa goma na farko, an shiga goma na biyu yanzu ko? Yawwa, yanzu an shiga goma na biyu, suna yawan saka shi. Shi ma Malam Usman Abubakar Usmaniya shi ya nemo wanda ya ɗauki nauyi, ya ɗauki nauyi ake saka mana. Kai kana nan kawai da wata jar hularka, Allah ba za ka iya yin wani yunkuri ka taimaki addini. Alarama, eh, ko ba haka ba ne alarama? Tsakani da Allah, kowa akwai gudunmawar da zai ba wa addini. Shi kaga ma'aikaci ne a gidan rediyo, amma saboda muhimmancin wannan da'awar da yadda ya ji ana yin ta, ya ji akwai sha'awar hima ya nemo ‘yan uwa su ba da gudunmawa wajen yaɗa ta. Malam Usman, Allah ya saka da alheri, muna godiya, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara daraja. Tare da baban gwari yake ko? Eh, Malam Musa Yazidu ko? Yazidu dan gwari. To Allah ya saka da alheri, Malam Yazidu. Ok, akwai me? Nibras. Ah, Malam Nibras ne wannan. To ka san tabarau din ban gane ka ba sosai ai. Tabaran ya fi kallon aya sosai akan mutane. To Allah ya saka. Malam Nibras yana da makaranta a nan, mun je kwanakin baya, yana ɗalibai mahaddata Alkur'ani, mun je mun taya shi a murna da kuma addu'o'i. Muna buƙatar a sashi addu'a, ba su da permanent site, Allah maɗaukakin sarki ya sa su samu permanent site. Akwai wani bawan Allah da muka yi magana kuma ya ɗauki nauyin zai taimaka musu. To ba za mu faɗa ba dai sai idan abin ya tabbata. Eh, amma dai mun same shi mun yi magana kuma ya amince zai taimaka, kuma muna bin sa ya taimaka, saboda gurin idan ka je kai kanka za ka yi sha'awar a taimakawa masu wannan abu. Malam Nibras, Allah ya dafa, Allah kuma ya taimaka. Mun gode da wannan ziyara. Na shi kenan ko? To jama'a, muna godiya, Allah ya saka kowa da alheri. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah ya tara mu cikin ladan. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku, Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.